Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku labarin Nijar da ƙasashen mu na AES da Afirka, da kuma wani mugun abu da ambassador Amurka a Nijar take yi mana a cikin Nijar da Mali. Sannan kuma bayanan zancen demokarasi, su ma yanzu sun fara wasu murɗa-murɗa tun ma kafin zaɓen na shugaban ƙasa ya zo, da neman gyara a cikin ƙasar mu Nijar, sauƙaƙa ma talakawa na cewa hukuma ta fara diba ƙoƙarin yanda za ta yi ta rage farashin gidaje da ake ɗauka na haya da sauran labarai namu. Daga farko dai, ambassador Amurka a Niamey, wani abu da ta yi shine na cewa wasu sati 2-3 da suka wuce, wai suka ce an ɗoke wani ba Amurka a cikin Nijar wanda yana aiki ne a ONG, kenan ƙungiyoyin agaji na ɗan adam. Wai an ɗauke shi a cikin birnin Niamey a Quartier Plateau, kuma har yanzu ba san ina yake ko kuma me yake ba. Sai suka hiddo bayani suka ce ma duka 'yan Amurkawa da suke Niamey su yi hattara, su daina shiga mutane, su nisanci wasu huta-huta da ba dole ba, kuma zuwa nesa ma su daina in dai waje ne a cikin Niamey da ko ina ma a Nijar, tunda akwai matsalan sace mutane, ɓata sunan ƙasa a harkar diplomasiya. Daga Mali sai ma abun ya wuce haka. Da suka hiddo bayani kwana 4-5 da suka wuce, suka ce wai yanzu saboda karamcin man nan da yake faruwa a Mali, kuma akwai wasu harbe-harbe da ake yi tsakanin 'yan ta'adda a gefen Bamako, wai duka 'yan Amurka da suke Mali su yi hattaran huta. Sannan kuma Amurka ambassador su a Bamako ta ce 'yan Amerika kuma da suke wajen Bamako, ambassador ba za ta iya ma cewa ta je ta kama musu ba. Abun sai ya huce haka. Jiya jiya na ranar 28 ga wannan watan Oktoba, sai suka hiddo bayani daga ambassador Amurka a Bamako, wai dukka ɗan Amurkan da yake cikin Mali ya bar Mali nan da nan. To nan shine wasan haɗarin da Niger sun yi mana da Bamako sun yi ma duka a cikin tsakanin sati 3. Abu ne wanda ƙasa ce Amurka wanda tana faɗi a ji a duka duniya. Wannan diplomasiya ce suke ta neman su ɓata tafiya AES, su ɓata sunan AES, su nuna ma duniya kamar wajejenmu nan babu lafiya. Abun nan sai ya hana har 'yan kasuwa su riƙa zuwa, wasu tourism su riƙa zuwa, abu sai ya tsaye da ma harkokin da suke tafiya a ƙasashenmu. Mugun diplomasi ne da suke yi. Wannan ne a gani na abu ne wanda Niger ta kama da ƙarfi harkan kama karya nan ita ma tana yi, in wanda ya taɓa ta tana ɗan maimaidawa, musamman ma wurin harkan kasuwanci da Niger ta riƙe abunta. Sannan kuma diplomasi, mun gani Mali wannan watan da Amurka ta ce ma 'yan Mali sai sun biya kusan dolar 10,000 da 15,000, amma sai muka gani kuma bayan shi da wasu 'yan kwanaki Amurka ta cire Mali daga list kin wa'annan. Kenan ta yi diplomasi ce Amurka take aiki da ita don taɓa ta. Sannan kuma menene suke tunanin su yi har su riƙa ce ma 'yan kasan su su gudu su bar wuri? Ko ma menene suke shiryawa a maƙarƙashiyar nan? 'Yan uwa, mu tashi mu tsaya mu yi tsayin daka, mu buɗe idanunmu, in mun ga wani abu, in mun ji wani abu, mu tona asirinsu, mu ci gaba da addu'a. Wallahi tafiyan AES ta fara gyaruwa, ta fara kyau ga suna, amma ana so ko me ake sai an ɓata. Ku diba abun da aka sa ma Mali yanzu, an ba 'yan ta'adda duka makamai daga Ukraine tana aikowa da kayan yaƙi, Turawa suna aika ma 'yan ta'adda duka, wai dan a sa Mali cikin kumcin rashin mai. Kenan da 'yan ƙasa su hito. Mu tashi wallahi 'yan AES, mu tashi 'yan ƙasashen mu nan, mu farka, mu kama, mu kare ƙasashen mu, tunda muna zamanan nan cikin barci za a zo a nemi a yi mana mugun abu. Kuma Allah ya kiyaye. Amma idan wani abu ya faru a wa'innan ƙasashen namu guda uku, duk ƙasar da yanzu hukumanta ta faɗi, to shikenan har abada mu da ƙasar mu, mu da arzikin ƙasar mu, sai dai mu riƙa tunani, mu riƙa cewa a da za su zo ne su amshe su ɗora wasu a mulki wanda suke so su tabbatar da cewa sun danne mu don su kwashe mana duka arzikin ƙasar mu. Nijar, idan mun dawo gida, sandika ƙungiyar ma'aikata a cikin Nijar sun hito sun yi godiya ga hukumar Nijar na ƙarin da aka yi nan na salaire. Suka ce abu ne wanda sun jima suna kukan a yi shi a ƙara musu. Yanzu alhamdulillah a ce an ƙara kusan kashi 39 cikin 100 da aka ƙara shi daga jika 30 zuwa jika 42 nan. Suka ce abu ne wanda zai iya kawo sauƙi ga rayuwa. Suka jinjina ma hukuma, suka ƙara godiya, kuma har suka ce daga wajejen su su ma za su yi ƙoƙari ma su riƙa zuba wani abu a wannan Fonds de solidarité da aka fara. Alhamdulillah, hukuma ta yi kuma 'yan ƙasa suna godiya. Sannan kuma cikin gyara da aka yi a Conseil des ministres da aka yi, ina ga ko wata 2 zuwa wata 3 ne, da Conseil des ministres suka hiddo decision na cewa za a diba a gyara farashin kuɗin haya da ake ɗauka. To daga minister na urbanism da na zaman gida sun zamna tare da minister wanda yake yin aiki a ƙasar, Prime Minister Ali Lamine Zeine, minister na finance, kuma da manya-manyan 'yan kasuwa da masu diddibawa, masu ilimi. An kafa kwamiti wanda zai diba a cika duka faɗin Niger, ya ne za a yi adalci tsakanin mai ba da haya da mai ɗaukan haya, don a sa farashi wanda zai gyara kowa ba tare da an cuta ma masu gidaje ba kuma.
Kuma ba tare da an cuta ma mai ɗaukan haya ba. Ba zancen kuɗi kawai aka yi ba, har gidaje da ginin su ya zamanto in za a yi gini, mutum in zai yi gini da ya riƙa ba da haya, sai ya yi gini wanda gini ne mai kyau, in mutum ya shiga ba zai shiga cikin kumci ba, ba mutane su riƙa ƙananan gini cikin matsatsi kuma su riƙa sa farashi. Wannan ba a Niamey kaɗai ba ne, wannan kwamitin zai yi aiki ya diba a cikin duka faɗin Nijar ne na neman a gyara. Alaƙar Nijar da ƙasar India wurin diplomasiya, ambassador kin India mun gani ya kai ma minister na mines, minister kin ma'adani ziyara. Sun zamna sun tantamna bisa bunƙasa arzikin ma'adani. Yau in mun ce ma'adani a Nijar, ba uranium kawai ake magana ba, ba zinariya kawai ake ba, akwai arziki na ma'adani da yawa wanda ana iya kamawa a yi kasuwanci da su. India kuma a economy babbar ƙasa ce. Da fatan zan mu samu Nijar da India za a samu yarjejeniya, a kirawo 'yan kasuwa su zuba hannun jarinsu insha Allah don a bunƙasa arziki a Nijar, su su ƙaru, mu ma mu ƙaru da su. Fasfor na AES. Fasfor na AES mun gani ya hito na Mali, shikenan an fara hiddo shi. Gashi na har muka gani ministan su na tsaro India shine ma ya ba da farkon fasfor da ya hito ga 'yan ƙasa na Mali. A cikin bayani suka ce za su riƙa yin fasfor a kaɗan 1,000 a kowace rana. Yanzu a Bamako duka sun fara aiki, kuma ya ce nan ba da jimawa ba daga waje cikin ambassade su daban-daban inda za a riƙa yin fasfor, su ma sun fara yin fasfor na AES. Sai tambaya da muke, yaushe ne zan mu ga fasfor kin AES na Niger? Da fatan wannan abun zai faru nan ba da jimawa ba, tun da gaskiya mu ma muna buƙatan shi. Daga Benin sai muka gani na cewa wai kahin zaɓe ya zo na shugaban ƙasa, tunda zaɓen shugaban su na ƙasa za a yi shi a watan Avril 2026 na shekara mai zuwa. Bayan mun ga ɗan takarar Patrice Talon, Partin Patrice Talon, yanzu sai muka gani wai kotun Benin ta hido bayani ta ce partin da ya yi ƙarfi a Benin na opposition, na adawa, wai yanzu candidat su ba za su shiga takarar amma da za a yi na shugaban ƙasa ba. Abu ne yanzu tun nan an fara ganewa kenan akwai inda aka gitta. Duk da cewa shi Patrice Talon ya ce ba zai ci gaba da mulki ba, amma rufa'ida ne za a yi a Benin. Tun yanzu mun gani mun sani kawai za a kawo wani mutum ne wanda juya shi ne za a yi yanda ake so, amma kawai Patrice Talon ya hita a côté ya zauna. Cameroon, bayan mun ga an yi bayanin rantsar da shugaban ƙasa hamma daga Cote d'Ivoire, sai muka ga akwai manyan ƙasashe wanda sun ƙi su hito su yi ma musamman ma Paul Biya gaisuwa, su gaida shi, su ce mashi sun ji mashi daɗin cin zaɓe. Wannan nuna ne da cewa duniya da kanta sun gaji da wannan ƙaryace-ƙaryacen na demokrasiya, tunda ba wani abu ba ne na abin a zo a gani. Har muka gani wai kotun Cameroon yanzu ta hido bayani ta ce Issa Tchiroma, wanda shine ɗan adawa ya ce shi ya ci zaɓe, wai za su kai shi kotu a hukunta shi, tunda ya yi sababin mutane da yawa da suka mutu cikin zanga-zangan da aka yi, dan ya ce shi ne ya ci zaɓe lokacin da ba a hito résultat officiel ba. Kuma bidan menene ake Afirka mu gyara muke fata, fatan alheri muke kuma da zaman lafiya. Labaran mu kenan ne yau, insha Allah sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.